Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. ‘Yan uwa, a wannan lokaci za mu iya cewa za a gwabza zazzafin gagarumin muƙabala tsakanin shahararren malamin addinin musuluncin nan kuma malamin Larabawa da baƙaƙen fata, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, da shi da Sheikh Alƙasim Hotoro, musamman akan abubuwan da Alƙasim Hotoro ya fito yana tuhumar a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da su. Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya tura wannan gayyatar muƙabala, inda insha Allahu za mu kawo muku ya ce Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi bayani akan halaccin yin tawassali ga Annabi sallallahu alaihi wasallama har izuwa ƙasa, har izuwa inda ya ƙalubalanci shi Alƙasim Hotoro akan abubuwan da yake ƙalubalantar Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da su. In Allah ya yarda, ku kasance tare da mu yanzu don jin Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari da wannan gayyatar muƙabala da ya aika. A yi sauraro da kallo lafiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwa masu sauraronmu da kallonmu, wannan wani takaitaccen bayani ne akan halascin yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kowane lokaci, a kowane waje, tun daga zamanin sa, lokacin rayuwansa, har izuwa tashin alkiyama, da kuma halascin yin addu'a a lokacin da Allah ya azurta musulmi da zuwa raudansa, zuwa kabarinsa, ya yi addu'a a wajen, ya roƙi Allah ko ya ce annabi ya yi masa addu'a a kan wani damuwa nasa ko a kan samun gafarar Ubangiji. Wannan halascin gaba ɗaya yana fitowa ne ko ana fitar da shi a ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratun Nisa aya ta 64, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfarullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Wanda wannan ayan a taƙaice Allah yana magana ne akan munafukai. Munafukan da Alƙur'ani ya sanar da mu cewa Allah ya tabbatar ma cewa ba zai gafarta musu ba. Ko da manzan Allah ya nema musu gafara, Allah ba zai gafarta musu ba, saboda ba sa buƙata. Suna kallon ba su da bukatan annabi ya nema musu gafara. Suna kallon sun fi ƙarfin hakan ko annabi bai isa ba. Saboda haka Allah a kansu ya ce sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, ba bambancin annabi ya nema musu gafara da kada ya nema musu, Allah ba zai musu gafara ba. A wata ayan ma istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko da annabi zai nema musu gafara su 70, Allah ba zai gafarta musu ba. Dan me? Dan suna kallon annabi bai isa ya nema musu gafara ba, ko ba su da bukatan annabi sallallahu alaihi wasallama, dan kuma cutar da shi da suke da munafurcin da ke cikin zuciyarsu. To a wannan ayan Allah yana ba da wani dama guda ɗaya, wanda wannan daman shine munafukan nan da a ce za su yi amfani da ita, to Allah zai iya gafarta musu, Allah zai gafarta musu. Shine Allah ke cewa walau annahum, da a ce su munafukan nan, iz zalamu anfusahum, a lokacin da suka zalunci kansu da yin munafurci da raina manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da saba ma Allah da cutar da manzan Allah, ja'uka, sun zo wajenka. Wannan abu na farko kenan, sun zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce fastaghfirullaha, bayan sun zo wajenka suka nemi gafaran Allah. Mu lura a larabce nan Allah ya yi amfani da fa'un wajen adafi, fastaghfirullaha. Shi kuma adafi da fa'un yana ba da ma'anan tartib, ma'ana abin da ke gaba sai ya fara zuwa sannan na baya ya zo. Idan ba a samu haka ba, ba a samu sharaɗi ba. Ja'uka, sai sun zo wajenka na farko kenan, fastaghfirullaha, sannan bayan sun zo wajen naka su nemi gafaran Allah.
Wanda a ƙarƙashin wannan ma'anan, da a ce za su nemi gafaran Allah kafin su zo wajen manzan Allah, ko su nemi gafaran Allah a wajen da ba a nan manzan Allah yake ba, ba su cika sharaɗi ba, ba za su samu abin da ayat ta ƙunsa ba. Sannan wastaghfara lahumur rasul, sharaɗi na uku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah ya gafarta musu. Idan suka haɗa wayannan abubuwan guda uku, ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima, za su gane, za su san yalwan rahamar Allah da karɓan tubansa, ko za su samu Allah yana mai yawan ansan tuba da mai yawan rahama. Wannan ma'anan ayar kenan a taƙaice, tarjamanta zuwa Hausa. Su wannan ayar da muke tarjamanta, duk malaman musulunci ta kowane ɓangare ba su da saɓani akan cewa tana nuni da ishara akan halascin ai tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu saɓani ta kowane ɓangare, har waɗanda muke kallon su abokan saɓani a wannan matsalar, kamar Ibn Taymiyya da almajiransa. Ba wanda na gani, na karanta ko na ji yana da jayayya akan wannan ayan a zahirinta tana ba da ma'anan tawassuli, halascin tawassuli. Sai dai kawai inda saɓanin yake shine Ibn Taymiyya da almajiransa suna taƙaita halascin tawassuli da manzan Allah da lokacin rayuwansa kafin ya wafati. Bayan wafati da shi, bayan wafatinsa, ba za a ce, ba za a nemi ya yi addu'a ba, ya nema ma mutum gafara, ko kuma ba za a yi tawassuli da shi ba. Su kaɗai suke da wannan saɓanin, suke da wannan ra'ayin. Amma idan muka cire Ibn Taymiyya da almajiransa na zamaninsa da waɗanda suka biyo baya, waɗanda duka ba su wuce a ƙirga su da yatsu ba, uku, huɗu zuwa biyar, suke da wannan ra'ayin cewa wannan ayan ma'anan tawassuli da take bayarwa ya taƙaita da zamanin rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma idan muka cire su, muka koma sauran malaman musulunci, waɗanda suka zo kafin Ibn Taymiyya da waɗanda suka biyo bayan Ibn Taymiyya, duk za mu same su babu wani wanda ya yi magana a kan ayan ya ce ma'anan tawassulin da take bayarwa ya taƙaita da zamanin da annabi ke da rayuwa irin namu kafin annabi ya wafati. Ban ga wanda ya faɗi haka ba. Idan kuma da wanda ya gani, banda Ibn Taymiyya da almajiransa, duk malaman tafsiri tun daga zamanin su Ibn Jaririn Tabari har zuwa malaman zamanin nan namu masu talifi na tafsiri da ake karantawa ake koma ma, ya ce wannan ayan tana ba da ma'anan tawassuli amma kafin annabi ya wafati kawai, to dan Allah ina da buƙatan ya ƙara mini sani, ya sanar da ni wannan littafin, ya sanar da ni wurin da wannan abun ya zo. Idan za mu yi magana da harshen zamani ma, musamman masu hayaniya akan wannan maudu'in, za mu iya cewa muna musu tahaddi akan wannan matsala. Su kawo mana malami ɗaya tal wanda ya zo kafin Ibn Taymiyya, ko kuma wanda ya zo bayan Ibn Taymiyya bai da alaƙa da Ibn Taymiyya, ba almajirinsa ba ne, wanda ya ce wannan ayan tana ba da ma'anan tawassuli ne kafin wafatin annabi kaɗai. Ina tahaddi ga wanda zai iya kawo mini wannan. Hasil babu. Akasi kuma muna da malamai mabambanta. Shukran la fakhran walillahi alhamd, kafin in yi wannan maganan da nake yi, aƙalla shekara 2-3 da ya wuce na yi bincike akan wannan aya, wanda a wannan binciken na karanta tafsirai da littattafai mabambanta da ba za su kasa guda 100 ba akan wannan aya. A cikinsu gaba ɗaya ban samu abin da nake cewa babu ba. Akasinsa kuma na samu. Aƙalla yanzu ina da a kaina wanda zan iya lissafo su aƙalla malamai 7 zuwa 10 waɗanda suka yi magana akan wannan aya, suka tabbatar ma cewa tana ba da ma'anan tawassuli da annabi, kuma suka faɗi abin da ke nuni da cewa tawassuli da annabin sallallahu alaihi wasallama bai taƙaita da kafin wafatinsa ba, tabbatacce ne yana ci gaba har ila yawmil qiyama.
Aƙalla yanzu daga cikin waɗannan malaman waɗanda zan iya lissafowa a nan, akwai babban malami Abu Ishaqa As-Sa'labi. Abu Ishaq As-Sa'labi a cikin tafsirinsa takriban mai suna Al-Jawahirul Hisan. Shi kuma wannan malamin ya yi wafati bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 427, 427. Sannan bayansa babban malami Izzuddin Ar-Ras'ani Al-Hanbali, wanda ya yi wafati bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 661. Sannan bayansa babban malami Al-Qurtubi, wanda yake mashhuri tafsirinsa Al-Jami' li Ahkamil Qur'an. Ar-Ras'ani Al-Hanbali tafsirinsa Rumuzul Kunuz, a cikin tafsirinsa abin da ya faɗa a ƙarƙashin aya. Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami'. Qurtubi kuma ya yi wafati hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 671 takriban. Sannan bayan Qurtubi Al-Allama Al-Baidawi a cikin tafsirinsa, Al-Baidawi ya yi wafati hijiran Annabi na da shekara 691. Sannan bayan Al'allamatul Baidawi Abu Hayyan Al-Andalusi a tafsirinsa Al-Baharul Muhit. Abu Hayyan Al-Andalusi ya yi wafati 745. Sa'an nan bayan nan mu zo kan Ibn Kathir mashhur, sannan mu zo kan Abu Sa'ud mai Irshadul Aqli Salim, wanda ya yi wafati hijiran Annabi 951. Sannan bayan shi mu zo kan Shihabuddin Al-Alusi mai Ruhul Ma'ani, a cikin Ruhul Ma'ani maganan da ya a ƙarƙashin aya. Shi kuma wafatinsa bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1270. Har mu zo kan Al'allamatu Shaukani. Al'allamatu Shaukani ganiyun an ta'arif, duk da Shaukani kafin Alusi, hijira 1250 a cikin Fathul Qadir. Waɗannan dukkansu da suka yi magana akan wannan ayan sun faɗi abin da ke nuni cewa ayan tana ba da ma'anan tawassuli da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mutlaƙan har bayan wafatinsa, bai taƙaita da kafin wafatinsa ba. So a nan a wannan gaɓar kenan ina ta haddi ko ina roƙo wanda ya san wani malamin tafsiri da ya yi magana akan wannan aya, malamin tafsirin nan kafin Ibn Taimiyya ko kuma bayan Ibn Taimiyya, amma wanda ba almajirin Ibn Taimiyya ba kuma baya da alaƙa da shi, wanda ya magana akan wannan ayar ya ce tana ba da ma'anan tawassuli da Annabi ne a san da yake da rai kawai, banda bayan ya yi wafati. Don Allah ina roƙon wanda yake da wannan ko ya sani ya kawo mana, ya sanar da duniya su ƙaru. Saboda yanzu ni mai magana da wasu da yawa waɗanda suke magana ta wancan ɓangaren dukanmu ba hujja ba ne. So idan za ka yi magana kada ka dogara da kanka, ya kasance ka kawo wani magabaci, wani malami da yake faɗan abin da kake faɗi. Tambaya ta ƙara fitowa fili, wani malami ne ya magana akan wannan ayar ya ce tana ba da ma'anan tawassuli da Annabi amma kafin wafatinsa, banda Ibnu Taimiyya da almajiransa, wanda ya sani ya kawo. Sa'an nan wannan ayan mun faɗi cewa tana ba da ma'anan halastin mutum ya je raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, ya roƙi Annabi ya masa addu'a, ya nema masa gafarar Ubangiji. Shi ma wannan maganan da muka faɗa, malaman tafsiri da yawa a ƙarƙashin wannan ayan sun tabbatar da abin da ke ba da wannan ma'ana. Kusan duk malaman da na faɗe su guda tara a baya sun faɗi abin da ke ba da wannan ma'ana. Har suna fito da ma'anan ayan, suna ƙarrara ta da wani abu da mashhuri da ya faru a zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da wani yayi inkarinsa ba, kuma ake naƙaltansa ya shahara ba tare da wani yayi inkarinsa ba. Shine abin da aka fi sani da suna Hikayatul Utbi, wanda shi al'utubi ɗin nan ko waninsa yana zaune a kusa da raudan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wani balarabe ya zo a yayi ta kuka, yayi ta ɗiban ƙasa yana watsa ma jikinsa, yana ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, na ji Allah ya ce a kanka walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, har zuwa ƙarshen aya. Saboda haka ina roƙon Allah ya mini gafara saboda kai, ko ina neman ka roƙa mini gafara a wajen Allah, ina neman Allah ya mini afuwa saboda kai. A cikin Wannan riwayar a wasu hanyoyi da yawa, wannan balarabin ƙauyen har yake raira wasu baitoci da ake rawaito su guda biyu a wani littafin uku, wani wuri ma har su wuce uku. Mashhurai ɗin dai su ne guda biyu. Yake cewa ya khaira man dufinat bilqa'i a'zumuhu wa taba min tibihinna alqa'u wal akamu ruhi fida'un liqabrin anta sakinuhu fihi al'afafu wa fihi aljudu wal karam. Yake raira waɗannan baitocin yana cewa ya fiyayyen wanda aka rufe shi a ƙasa, a ruhi na fansa ne ga kabarin da kake zaune a cikinsa, har zuwa dai ƙarshen ma'anonin a taƙaice. So bayan nan wanda ya ga hadisar ya yi bacci ya ru'ya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce ya je ya masa albishir ɗin an gafarta masa. So ma'ana abin da nake so in fitar a nan cewa malaman tafsiri da a ƙarƙashin wannan ayan suke kawo wannan hikayar aƙalla ba za su kasa 20 ba mabambanta. Kusan duk waɗanda na faɗa, kusan numuzat ɗin da na faɗa 10 da ya wuce, duk kusan sun yi haka. Wanda hakan na nunin halascin a wajen waɗannan malaman suna fahimta a ƙarƙashin wannan ayar abin da wannan balaraben ƙauyen ya fahimta, kuma ba a samu wanda ya masa inkari ba na cewa in ka je kabarin Annabi ka yi addu'a, za ka iya cewa Annabi ya nema maka gafara, yana jinka kuma zai nema maka gafara. Neman gafaran Annabi ba kafin wafatinsa ba ne kawai. Malamai da yawa sun faɗi haka. Daga cikin waɗanda za mu iya buga misali da su, al'imamun Nawawi a cikin littafinsa Al'azkar, a ƙarƙashin wato ko ƙarke-ƙarken maganan da yake yi akan adabul hajji da addu'o'in da ake yi a lokacin aikin hajji. Fasalin da ya yi shi na musamman yana magana akan ziyartan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ladabubbukan ziyaran Annabi sallallahu alaihi wasallama da shiga Madina da in an je kabarin Annabi me za a ce, da wasunsu da yawa irin su Shihabuddin al-Qarafi a cikin Zakhira. So ma'ana duk waɗanda suke haɗa wannan ayan da wannan riwayan suna tabbatar mana da cewa a fahimtar su idan mutum ya je kabarin Annabi ya yi addu'a ko ya roƙi Annabi ya masa addu'a a kabarin Annabi bai yi laifi ba. So wannan ta wannan ɓangaren na biyu kenan. Shi kuma roƙon da nake yi ko tahaddi game da shi, wanda ya zo ya yi magana a kan cewa neman Annabi ya yi istighfari, ka roƙi Annabi ya nema maka gafara, ya taƙaita da sanda Annabi yake da rai, wanda ba Ibnu Taimiyya ba kuma bai da alaƙa da Ibnu Taimiyya daga cikin wanda suka zo bayansa, shi ma ina roƙo a gaya mana a sanar da mu. So wannan game da wannan ayar kenan. Wannan ayan tana ba da ma'anan halascin ai tawassuli da Annabi daga ko'ina a kowane lokaci, ba sai bayan wafatinsa ba. Malaman musulunci da yawa suna da wannan fahimtar. Kafin Ibnu Taimiyya ma ban san wanda yake da saɓanin wannan fahimtar ba. Wannan kenan. Hakanan neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yin addu'a idan an je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce Annabi ya nema maka gafara, shi ma banda Ibnu Taimiyya da almajiransa ban san wanda ya ce bai halasta ba, haramun ne ko shirka ne. Wanda ya sani banda Ibnu Taimiyya da almajiransa, da Allah ya hasko ya nuna mana. Ga sunan littattafai, ga malamai nan duka an san su. Sannan a ƙarke babban wanda ya tada wannan hayaniyan kwanan nan ake ta hayaniya a kansa shine wani ɗan uwa mutumin Kano ko Gashuwa, ana ce masa wane ne Hotoro. So ma'ana an turo min kusan ma ina ɗan cikin killacewa kamar itikafi kwanukan nan, bidiyoyinsa har biyu da yi akan magana, wanda a ƙarƙashinsa na san cewa a kansa ake ta wannan cece kucan, wanda maganganun nasa ke cike da alfahari da nuna cewa kaman ya zo da abin da kafinsa ba a sani ba, ya yi ta haƙiƙin abin da ba a sani ba. Wanda maganansa musamman na ƙarke da ya yi da ke da alaƙa da wannan ayan da hikayatul Utbi, ga baki ɗaya ban ji kalma ɗaya da ya faɗa ba wanda ba ta a cikin Maktaba Shamila. Sunayen littattafan da mas'alar ta zo, da cewa mas'alan ta hanyar Utubi ba ta da isnadi, Amma ta hanyar wani an samar mata isnadi da waye, duka suna rubuce a cikin littattafai, wanda shi kuma yana magana a kansu kaman irin shi ne ya ta haƙiƙi ya gano matsala. Tare da cewa na yi tunanin ko a ƙarƙashin maganar nasa zan ji ya fito da wasu abubuwan da sai mun roƙe shi ya ba mu littattafan da suke mu duba. Ba mu da littattafan, ba littattafan a intanet, a maktabansa kaɗai suke da littattafan. Domin wannan shine mizan mai littattafai, wanda ya tara littattafai, ya zama kana da wasu gwalagwalan da ba a isa a san su ba sai an zo an roƙe ka an ga littafi. So gaba ɗaya maganganun nasa ta ƙare ma abubuwan da ke cikin Shamila, ko kalma ɗaya bai idafa a kanta ba. Sa'an nan a ƙarke a cikin maganganun nasa, lil'asafi shadid, wanda yake da buƙatar ya muraja'an kansa na karanta raina mutane, ko da sa'anninka ne ko na ƙasa da kai, ballantana waɗanda suke sama da kai. Wanda ban cika son in yi bidiyo ko in yi magana akan ta'aliki akan wani wanda yake da rai ba. Idan zan yi irin wannan, ko dai wanda baya da rai, idan kuma wanda yake da rai ne, so ba ni da lokacinsa, ban kallon ya isa in sa kyamara in yi magana a kansa. Idan ya zama dole kawai ya zo mi face to face da shi, idan muna gari ɗaya ne, idan kuma ba mu a gari ɗaya, so za mu iya haɗuwa ta hanyar zamani a shafi ko wani abu, ya fito da abin da nake da shi, in fito da abin da nake da shi, duniya tana kallo. Wanda za a iya sa sharaɗin ma duk wanda ya yi da'awan network ɗinsa ya samu matsala ko waye na minti 5, 10, to an ƙure shi ne, baya da abin da zai ci. So ma'ana ya zo mu tattauna da shi ta wannan hanya. So ma'ana bidiyon da ya duka biyu da na saurara, akwai abubuwan cewa wanda za a iya kiransu da kurakurai ko wahami, aƙalla ba za su kasa guda biyar ba. Wanda ba na so ya zama cewa na yi bidiyo da sunan yin masa raddi, walakin ina masa tayi na cewa idan yana da daman mu tattauna ni da shi a duk hanyar da yake so, da a ce ina Najeriya ne ni da shi, amma tun da ba ni Najeriya, ta hanyoyin zamani. A kan bidiyoyin nan da ya guda biyu, ina da abun cewa a kansa, zan faɗi waɗannan abubuwan duniya tana kallo, ya kare kansa a kansu. Wannan kenan na farko kenan. Ko kuma akan kafa hujja da wannan ayar, ko akan halascin tawassuli da manzan Allah bayan wafatinsa, ko akan halascin yin addu'a a kabarin manzan Allah. Wannan akalla maudu'i uku kenan. Duk wanda yake so a cikinsu, ina shirye da a kowane lokaci ni da shi mu tattauna da shi, ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, ɗaliban ilimi su saurara su cikin girmamawa kuma ba raini. A nawa tunanin kuma ba zai yiwu ya ce ya fi ƙarfin ya tattauna da ni ba, domin ban tunanin yana da wani miza, wani mi'iyar na ilimi wanda ban da shi ko ban da wanda ya fi shi. Zai iya yiwuwa ko ɓangaren shekaru ya kasance ya ɗan fi ni wasu shekaru a rayuwa, ya girme ni. So kuma ina kallon wannan ba mi'iyar ba ne na ilimi. In ko mi'iyar ne a wurinsa, to ina da yaƙinin shekarun da ya fi ni, in ma ya tabbata ya girme ni, to bai kai shekarun da Profesa Makari ya bashi ba. Amma kuma yana kallon Profesa Makari a ƙanƙanin ɗalibi, ba komai ba da bai kai a nuna ba. So ma'ana inda shekaru mi'iyari ne a wurinsa, to da ya duba shekarun da Profesa Makari ya fi shi bai faɗi wannan magana ba. So in muka cire gefen shekaru, ba shi da wani abu na miza na ilimi wanda zai ce ban da shi, saboda haka ban kai ya tattauna da ni ba. In karatun zaure ne ko soro wanda yake alfahari da shi, mu walhamdulillah a zauren ma aka haife mu. A zauren aka haife mu. Babu wani abin da yake takaman ya karanta shi a wurin malaman zaure wanda ba mu karanta shi ba, kuma muna da ijaza ma akan shi rubutacce. Wanda idan yana da ja a kai, za mu iya cewa ya fito da nashi ijazozin abin da ya karanta a wajen malaman zaure, mu kuma mu fito mai da namu. So in wannan yake takama da shi, ba wani karatun da ya yi a zaure wanda ba mu irinsa ko sama da shi ba. Idan kuma yana takama da koyarwa ne, bai koyarwan da ya fi wanda muke yi ba ko wanda muka yi. Aƙalla walillahi alhamdu shukran la fakhran, na wuce shekara 10 ina aikin koyarwa a ƙasashen Larabawa.
Ina koyar da ilmomin addini, banda ilmomin Larabci ina koyar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, tafsirul Jalalain ala wajhi tahdid, fiqhu, Mukhtasarul Khalil, Sharhul Kabir na koyar da shi, risala, alhadis, ilmul hadis, kaman ga nan da suna al-arba'un na al-Imam an-Nawawi da littafin Ibn Hajar al-Asqalani fi Mustalah al-Hadis. Wa'annan kuma mafi yawancin karatuttukan da su a YouTube. Aƙalla ina da karatuttukan da nake koyarwa da yanzu ba za ka rasa awa 100 akan YouTube ba. So ma'ana in koyarwa ne bai fi mu koyarwa ba. So kuma in an koma karatu ne na academic, walillahi alhamdu, wannan ma shi da bakinsa ya ce bai yi ba. So mu ta wannan ɓangaren ma za mu iya cewa mu ne muka fi ƙarfin mu tattauna da shi ɗin, tunda muna da karatu walillahi alhamd tun daga farkonsa har ƙarshen abin da ake zama a aji a yi academic mun yi, walillahi alhamd. So ta wannan ɓangaren za mu iya cewa mu ne muka fi ƙarfin mu tattauna da shi, amma shi bai da wani abun da zai ce ya fi ƙarfin mu tattauna da shi. Yanzu haka ina da mulahazat wanda dukansu kurakurai ne da auham, aƙalla guda biyar manya-manya wanda zan iya lissafo su. Walakin me yasa ba zan lissafo su ba? Ina kallon bai kai in yi bidiyo a kansa ba, matsayinsa bai kai ba. Sai dai in tattauna matsalan ba da sunan yin masa raddi ba, ba da kallonsa ba. Idan kuma buƙata ta kama mu zauna ni da shi face to face, ya yi karatu bidiyo biyu, ina da challenging a kansa, ya zo ni da shi in faɗe su ya kare kansa, ko kuma maudu'in a ƙyale abin da ya faɗa duka a goge su kamar bai ce komai ba, ya zo mu tattauna matsalan halascin yin tawassuli da manzan Allah bayan wafatinsa, ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, ko kuma halascin yin addu'a idan an je kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ya zo ya fito da abin da yake da shi, mu fito da abin da muke da shi, duniya da ɗaliban ilimi su saurara. Wannan ƙarshen abin da zan faɗa kenan. Ayan akwai karatu da yawa a cikinta, akwai sirrori da yawa a cikinta, akwai abubuwa da yawa wanda ba na son bidiyon ya tsawo sosai, kuma zai iya yiwa insha Allah ko bayan sallah mu yi wani silsila ko zama 10 akan aya ta ɓangarori daban-daban, da karanta nassosin malamai wajen kafa hujja da ayan, da tabbatar da tawassuli da manzan Allah a ƙarƙashin ayan, da tabbatar mai yin addu'a a kabarin Annabi a ƙarƙashin ayan. In dama ya bayar za mu iya yin wannan silsila akan haka. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin Musulunci daga Jami'atul Azhar, malamin Larabawa da baƙaƙen fata, wato a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari kenan, a yayin da ya gayyaci Sheikh Alkasim Hotoro na Izala akan abubuwan da yake tuhumar a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da su. An ji irin bayanin da Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya yi a game da abubuwan da shi Alkasim Hotoro da yake tuhumar shi Professor Ibrahim Ahmad Maqari da su. A nan za mu iya cewa abin da Sheikh Alkasim Hotoro Izala yake nema ya samu, duba da irin nagarta a Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari. Malami ne, babban malami ne daga Jami'atul Azhar, malamin Laraba da baƙaƙen fata. Ya amsa gayyata, ya zai wakilci a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari akan wannan abubuwa da shi Alkasim Hotoro yake tuhumarsa. Idan ba a manta ba, Alkasim Hotoro ya fito ya cilla tahaddi zuwa ga Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari, inda yake buƙatar Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ko shi ko ɗalibansa ko yaransa su fito su ba kawo masa littafi ko akan bayanan da profesan ya yi akan Ibn Taymiyyah da sauran abubuwa da yi wanda ya yi magana wanda shi Alkasim Hotoro yake challenging. To yanzu insha Allahu shehin malami dai daga Jami'atul Azhar ya fito, za mu iya cewa lallai Alkasim Hotoro ya samu wanda yake so, duba da irin nagartar Sheikh Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari, shehin.
Malami ne kuma dakta ne, dakta na gaske, sannan kuma malami ne wanda ya karatu a zaure kamar yacca shi Alƙasim Hotoro yake nema. Mun san cewa gaba ɗaya complete Dr. Ahmad Tijjani Al-Azhari ya gama cika duk abin da Alƙasim Hotoro yake nema, duba da nagartarsa da shi ma shekarunsa da sauransu. Allah ya Ubangiji ya sa dai Alƙasim Hotoro ya yadda a zauna muƙabalar nan, amin. Kuma Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mutumi mai albarka don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.